Mu je na biyu. Director na DSS wani Inyamuri ne a nan Bauchi kuma. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, Allah ji kansa, sai DSS suka kira ni a ƙarƙashin director su Inyamuri. Mun je da Shehu Barau, mun je da Malam Sagiru, gashi nan. Ka je, sai ce, "To, mun kira ka ne saboda security. Mun ga yanzu bayan kashe Jafar ba wadda rayuwarsa ke cikin hatsari kaman ka. Za mu baka chief detail." Chief detail shine jami'in tsaro da zai riƙa bindiga duk inda zan je yana tare da ni. Sai na ce musu na yi shawara. Zo na yi shawara da ɗalibai na, suka ce mana a karɓa. Shine aka turo mana wani yaron Miso, ana ce masa Ibrahim. Har Makka sai da muka tafi da shi, duk inda za mu je da bindiga ta gwamnati tare da ni da shi. Mun yi wata da watanni. Kun san abin da ya faru? Wannan Inyamuri bayan sati 2 sai aka ɗaga shi, aka kai shi makaranta Jaji na DSS. Sai ya bugo min waya, ya ce, "Malam, ka san abin da abokinka ya mini?" Na ce, "Wai abokina ce Fantami." Ya ce ya zo ya same ni, ya ce Malam Idris ne kaɗai malami a Bauchi, shi da a bashi chief detail, shi ma a bashi. Na ce masa, "A'a, kai baka da matsala, baka da matsala da ba file ɗinka a nan, amma file Idris." Na nuna masa, ga wannan file ɗin na Malam Idris ne, masu kawo complaint gurinsa. Har report an yi, an ce ya cika gidansa da makami. Mun je mun bincika, ba mu samu. Kai baka da matsala. Ya ce ya dinga zagi na. Ƙarshe rubuta petition a kaina zuwa ofishin mu, shine aka ɗaga ne aka bani punishment, aka dawo da ni makaranta. Wane wani hasada? An bani chief detail, kace Malam Idris ne kawai malami, kai ma sai an baka. Kuma duk garin, duk Bauchi ni kaɗai aka bashi jami'in tsaro, ni kaɗai ne. Shine da ya je ya ce ni kaɗai ne malami. Suka ce kai an yadda ba shi kaɗai malami, amma shine ke da matsala, ga file ɗinsa da ake kawo abin complaint a kansa. Kun ci biyu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.